Barka da zuwa Admin 9 TV. Ku danna subscribe domin samun bidiyon mai idan mun ɗaura. Sannan ku danna ƙararrawa domin sanarwa.
Fassarar mafarki, darasi na uku, tare da ni Admin 9 daga nan Admin 9 TV da take saman YouTube. Idan ba ku manta ba, a darasi na ɗaya mun kawo muku wani ɓangare daga cikin littafin Tafsirul Ahlam na Ibn Sirin. A yau ma za mu ci gaba ne a cikin wannan littafi. Ibn Sirin yake cewa idan mutum ya yi mafarkin maciji, to alama ce da take nuna cewa yana da abokin gaba. Idan kuma ya ga macijin a cikin gidansa, to alama ce da take nuna cewa abokin gabarsa a cikin gidansa yake. Idan kuma mutum ya yi mafarkin muzuru, wato namijin mage, namijin musa, to alama ce da take nuna cewa yana tare da wani mutum makiri. Idan kuma mafarkin mage ya yi kawai ya ganta a zaune a wani guri a natse, to alama ce da take nuna cewa zai ɗan samu wani hutu a rayuwarsa. Idan kuma mutum ya yi mafarki ta dukiya, dukiya wacce take kamar azurfa ko kuma zinare, to alama ce da take nuna cewa arziki zai same shi bayan ya sha wahala. Amma kuma idan ya zamana cewa wannan dukiyar da ya mafarki kuɗi ne, takardu ne na kuɗi, to alama ce da take nuna cewa baƙin cikin da yake ciki ya zo ƙarshe. Idan kuma mutum ya yi mafarkin zaki, to wannan kuma alama ce da take nuna cewa yana tare da wani mutum wanda yake azzalumi a wannan lokaci. Saboda haka sai ya yi ƙoƙarin yadda zai yi ya ƙwaci kansa daga cutarwar wannan mutumin. Idan kuma mutum ya yi mafarkin kifi, to alama ce da take nuna cewa arziki da alheri za su same shi. Amma kuma idan ya yi mafarkin ya ga kifin a kan shimfiɗarsa, to alama ce da take nuna cewa zai haɗu da wani abu wanda baya so. Idan kuma mutum ya yi mafarkin biri, to alama ce da take nuna cewa mutum yana tare da wata mace wacce take tana harkar tsafi ko tana harkar sihiri. Idan kuma mutum ya yi mafarki yana kuka, sannan kukan nan da yake yi babu murya a cikin kukan, babu sauti, to alama ce da take nuna cewa baƙin cikin da yake damun wannan mutumin ya zo ƙarshe. Amma kuma idan ya yi mafarki wanda yake cewa ga shi nan yana kuka sannan ya ɗaga muryarsa, to alama ce da take nuna cewa shi wannan wanda ya yi mafarkin wani abu na baƙin ciki zai same shi. Idan kuma mutum ya yi mafarkin cewa yana kuka sannan kuma kukan da yake baya hawaye, to alama ce da take nuna cewa wani abu da baya so zai same shi. Idan kuma mutum ya yi mafarkin yana kuka, yana ta kuka irin kukan nan sosai, ya daɗe yana kuka, to alama ce da take nuna cewa zai yi nadama game da wasu al'amurra da ya zartar a rayuwarsa. A nan za mu taƙaita, kar ku manta a darasi na biyu mun nemi duk wanda ya mafarki ya turo mana da mafarkinsa, ko kuma in ce a tibinmu ta YouTube ta kuma ya mana bayanin irin mafarkin da ya yi, mu kuma za mu binciko masa fassara. Ku kasance tare da Admin 9 TV da take saman YouTube a darasinmu na huɗu. Mun gode.